Cin dunduniya ta ina? Akwai wani mai cin dunduniya wanda ya wuce shi? Idan yana buƙata, ya zauna a gidan gwamnati, ya ƙara zama, shi ma ya faɗa. Ya fito ya sa rigar shi, ya ce ya fito takara yanda aka zaɓi Bazoum a zaɓe shi. Sai mu tabbatar da gaske yake kuma shugaba ne na gari.
To yanzu idan da 'yan Nijar, kamar yadda 'yan Nijar suke fitowa suke cewa su suna tare da Janar Tchiani, idan suka ce a koma zaɓe ya zo kuma za su sake zaɓarsa.
Na rantse da Allah takalmin Bazoum sai ya kada Tchiani. Wallahi. Na rantse da Allah in dai ba gindin akwatunan za a sa bindigogi ba, wallahi takalmin Bazoum, a ce wannan takalmin Bazoum ne zai takara Tchiani, wallahi tallahi sai ya kada Tchiani.
Anya wannan baya nuna irin ɓacin ran da ke tattare da kai domin ka yi wa Bazoum waƙa?
Ai ba ni Rarara ba, kai ma da baka je Nijar ba, da wanda bai je ba, duk Najeriya, kai duk 'yan Afirka ma sun tabbata abin da aka me aka ce abin da aka wa Bazoum zalunci ne.
Magoya bayan shi Tchiani da suke son su suna magana cewa Najeriya da aka bar ku da 'yanci, kamar ba ku iya kwana a ɗakin ku, ba ku iya ci, mutane suna cin dusa, ga matsaloli nan tili-tili. Me zai sa ba za ku yi ma su jagororin Najeriya ku nuna musu irin waɗannan matsalolin da za su kawar da ba, har ma da za ku nuna musu cewa dimokuraɗiyyar nan tana da amfani?
Kai za ka yi ne. Wannan magana da kake faɗa, duk abin da ake yi a Najeriya shi ake a Nijar. Duka. Kuma duk wanda ya ce maka akwai wani mutum wanda yake goyon bayan Tchiani, wallahi tallahi ƙarya ne.
Me yasa ba za ku ba wa shi shugaba Tinubu wanda kake karewa shawara yayin jagoranci na nagarta wadda zai zama wato abin koyi ga kowa da kowa, har ma a ji cewa mulkin sojan ya zama ƙawanci misali ba?
Tinubu zaɓar shi aka yi, halattaccen shugaban ƙasa ne. Kamar yadda Bazoum jama'ar Nijar suka tattaru suka kaɗa ƙuri'a a cikin mutanen da aka tsaya takara ko kuma suka tsaya takara, suka ce ga wanda suke so. Wannan mutumin daga an ba shi gadin wanda muka zaɓa, wannan shi muka aminta da shi, zauna a bayan shi, buɗe mai mota, share mai takalmi, kawai ya ɗauki bindiga ya sa masa kuma ya ce ya kidnapping ɗinku. Kuma a zo a biye masa. Muna magana yanzu, muna magana dimokuraɗiyya. Ƙauyancin mu duk ya wuce na wannan abin, wai magana ka ce wai me aka ce an yi wani juyin mulki, an yi kaza, babu.
Dambarwa tsakanin shugaba Tinubu da Janar Tchiani, ci gaba da wannan dambarwa suna magana cewa zai iya samar da matsala. Kai a ganin ka wace hanya za ku bi ku da kuke magoya bayan Tinubu ko sanya shi ya ɗauki matakai wanda za su zo daidai da shi Janar Tchiani don a samu zaman lafiya?
Ya kira Bazoum, ya ba shi mulkin shi, ya kuma ba shi haƙuri. Ya kuma ba mutanen Najeriya da Nijar haƙuri. Ya kuma ba duniya haƙuri. Su kuma su Bola Tinubu da duniya ma gaba ɗaya su ɗauki irin matakin da ya kamata su ɗauka, in sun ga dama su yafe masa, in sun ga dama su ɗau hukunci a kan shi.
Dambarwar diflomasiya tsakanin tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar ita ce yanzu ke ci gaba da wato ɗaukar hankali a dandalin sada zumunta da ma dai a wurare daban-daban inda ake hira a waɗannan ƙasashe. Domin tattauna wannan batu a wannan karan mun samu bakuncin Dauda Kahutu Rarara, a mawaƙi a tarayyar ta Najeriya. Alhaji Dauda Kahutu Rarara, barka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To idan muka fara wannan tattaunawa kai tsaye, kamar ya kai kake kallon wannan dambarwa ne da ke wakana tsakanin shugaban mulkin soja na Nijar da kuma gwamnatin Najeriya?
Ban taɓa shiga cikin wannan hidima ta harkar Nijar ba tun bayan da wannan juyin mulki ko kuma cin amana ya gabata. Ban taɓa shiga cikin harkar ba gaba ɗaya, amma a wannan karan abin ya ban mamaki. Mamakin da ya ban, akwai abu biyu wanda shi ne ya sa ne magana a ciki. Akwai mutane wanda suke nike ganin su reasonable mutane, musamman akwai mai aka ce malamai suna ta magana akan abin, wasu na ta magana, suna gane suna ko suna cewa za su ba da mai aka hasaba hagu haƙƙinta, su ba dama haƙƙinta. Wannan abin da ni da duk wanda mai sauraro da duk mai kallo, duk wanda ya ɗauki Tchiani a matsayin mutum, to gaskiya da ɗan Nijar da ɗan Najeriya, ina ganin sai dai wanda bai san abin da yake ba.
Rarara, kamar shi shugaban na Nijar kuma ya zaka ka ce ma a ɗauke sa mutum, ko zaka janye wannan kalama, saboda ai shugaba ne a yanzu haka a jamhuriyar Nijar?
Babu, Nijar kawai ba ta da shugaba. Haka Allah ya yi, an samu wani mutum ya zo ya kidnapping ɗin shugaban, ya tattara mutanen gaba ɗaya, ya ce shine shugaba. Ya je ya kulle banɗaki, ya shiga ciki ya kulle banɗaki yana ciki.
Shikenan sai ka ce wannan mutumin shugaba. Babu wannan ba mai aka ce mutanen Nijar da duk wanda yake cikin, da wanda yake Nijar da wanda yake wasan Nijar da duk wani ɗan Najeriya, babu wani mutum ɗaya wanda zai ce ya ji daɗin wannan abin da aka yi. Babu shi. Duk ko wanda ya ce ya ji daɗin wannan abin, shi ma yana goyon bayan cin amana. Ba yadda za a ce mai gadin ka ko mai tsaron ka, ka amince da shi, yana bayan ka, ka bashi da kakka ya riƙe maka, ya buɗe ma ƙofa, ya sai ka shiga nan ka tashi a nan. Duk iya amincewar duniya kai, ya sa ma bindiga ya ce yau ya yi kidnapping ɗinka, shine shugaba a yanzu. Kuma ka kira wannan mutum mutum, kuma har wai kuna bin bayan shi. Babu. Ai duk wanda kaga yana cewa wai Tchiani wani abu, shi me aka cewa ya zama shi wanda aka kidnapping ne. Wanda aka kidnapping babu yanda zai yi. Amma mu an kidnapping ɗinmu ne? Babu yanda za a yi mutum kawai ya zo ya kidnapping ɗin shugaba, ya ce yau shine shugaban gidan nan gaba ɗaya, kuma ka ce kana goya masa baya. Kuma har wasu mutane so tana magana wai ya zo yana wani soki burutsu, yana cewa wai da kaza da kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Amma Haji Dauda, kafin mu je ga wannan soki burutsun kamar da kake siffantawa da soki burutsu, idan muka tsaya kamar waɗannan kalmomin da kai amfani da su ka siffanta shi shugaban mulkin soja na Nijar ɗin, wani zai ce to kai ba ɗan Nijar ba, ka yi magana kan dambarwa da ke tsakaninsa da Bola Tinubu mana a maimakon nuna sai hancin shi a matsayin shugaba, domin 'yan Nijar da dama suna nuna cewa sun ji daɗin wannan, suna kallon shi a matsayin shugaba.
Babu, na gaya maka Zaradini, magana ta gaskiya, sai dai kuma in danne musu za ka yi. Duk wanda aka kidnapping, duk wanda aka fito da shi, za a ce masa ka ce kaza, zai ce kaza. Kai ma ka ce kaza, zai ce kaza. Babu yanda za a yi mutum ya sa bindiga a gindin a goshin mutum ya ce ya ƙwace mulki, ya kidnapping ɗin duk mutanen Nijar. Mu ko mu kalle shi a matsayin mutum ne wannan. Kawai muna lallaba shi saboda mutanen, abin da yasa ake lallaba shi saboda mutanen garin su zama sun mai aka ce an ƙwace su a hankali cikin lalama. Ba ka da yanda za ka yi magana akan shi. Ni ba tun da aka fara ni ba magana akan shi ba. Ani abin da tsana a duniya cin amana ne. Ka ci amana ta, duk wanda ya da wannan abin ya auna. Can you imagine, Zaradini, kai ne na bayanka, ADC ka wanda ka amince da shi ya sa maka bindiga. Kowa ya auna wannan a zuciyar shi. A ce wannan na bayan naka wanda yake zaune a bayanka, a ce Tchiani ne, ko mai suna Tchiani ne, ko mai halin Tchiani ne, za ka yarda da shi? Za ka amince da shi? Daga wanda yake Najeriya har 'yan Nijar, kowa ya sa wannan misalin a ran shi daga yanzu. A ce kai ne yanzu, kai din da kake zaune, a ce wanda yake bayan ka zari tsaya, tunda ka tambaye ni, ina so dukkan misalin ya zama ɗaya ne. Duk me aka ce, duk rashin ganewarka, sai dai ka ce kawai ba ka son gaskiya. Can you imagine a ce kai ɗin nan ko ni ko kuma duk wanda yake Nijar ko kuma duk wanda yake Najeriya, a ce wanda yake bayan shi yanzu, idan gwamna ne kai, idan kwamishina ne, idan minista ne, ko yanzu a Nijar ɗin kake, ka auna a ce na bayan ka sunan shi Tchiani, ko kuma mai halin Tchiani ne, ko kuma irin zuciyar da ne da shi, ya za ka ji? Ba za ka zauna lafiya ba. Ba inda za ku ɗauki wannan mutumin a mutum, ku ce wai mutum ya zo ya kidnapping mutane, ya ce wai kuma shi ne shugaba, kuma ku zo wai kuna bin shi, har kuna biyan
Amma Dauda Kahutu Rarara, abin da mutane suke cewa, kamar wasu 'yan Nijar suna magana akan cewa idan kun ce ku ba ku son Tchiani a matsayin shugaba, shi shugaba Tinubu da yake dimokuraɗiyya, menene yake yi ne wa 'yan Najeriya da zai ƙara rainar salon dimokuraɗiyyar da zai tallata wa 'yan Nijar da za su ce kai lallai dimokuraɗiyyar tafi? Me yasa ba za ku ba wa shi shugaba Tinubu wanda kake karewa shawara ya yi jagoranci na nagarta wadda zai zama wato abin koyi ga kowa da kowa, har ma a ji cewa mulkin sojan ya zama ƙawanci misali ba?
Duk magana da aka ɗauka, duk magana da ɗauko, wannan magana ce akan layi take, ba wai kaucewa ne ba. Maganar Tinubu daban, magana kuma wancan daban. Ka fuskance ni? Tinubu zaɓar shi aka yi, halattaccen shugaban ƙasa ne. Kamar yadda Bazoum jama'ar Nijar suka tattaru suka kaɗa ƙuri'a a cikin mutanen da aka tsaya takara ko kuma suka tsaya takara, suka ce ga wanda suke so. Wannan mutumin daga an ba shi gadin wanda muka zaɓa, wannan shi muka aminta da shi, zauna a bayan shi, buɗe mai mota, share mai takalmi, kawai ya ɗauki bindiga ya sa masa, kuma ya ce ya kidnapping ɗinku, kuma a zo a biya masa. Muna magana yanzu, muna magana dimokuraɗiyya. Ƙauyancin mu duk ya wuce na wannan abin. Wai magana ka ce wai me aka ce an yi wani juyin mulki, an yi kaza, babu. Ba inda za ka zo ka maida ba wani Afirka, ba wai iya Nijar ba, ba wanda bai yadda Bazoum mai ƙaunar ci gaban Nijar ba ne.